Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda wani irin murmushi ita ma Adama ta yi kana ta ce akwai jin daɗi nan ba da jimawa ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A sosai kuwa, to ya kafar, ke dai bare kawai. Ai ni ban ji ma zafin ba, zafin da na ji rashin cin da basu yi ba ne ba. Yadda kika san zan yi hauka daurewa kawai na yi. Kar ki wani damu, zan yi musu mai kankat duk mu huta. Ai gara a yi a gama, babu wanda na fi tsana kamar Iman ɗin nan. Kin ga yadda ta danne min wajen? Kai wannan yarinya muguwa ce. Sai da na kusa sakin fitsari. Dama gashi su Adamsi ba da wuya, Sajida ta ce tana dariya. Ki bari kawai, ban san komai ya taɓa lafiyata, dan ina da son jikina wallahi. Ai dama kowa na son jikinsa, ita kam Iman very soon za ta zama abar tausayi. Haka dai suka yi ta hirarsu, sai can yamma Sajida ta wuce. Kowa Adama ke sanar da Inna yadda abin ya kasance, sai faman tsine ma Iman take yi don duk wani familin Ahmadu Sule ta ƙara ƙarfafa Adama kan ta dage kar ta yi sanya. Ranar Sunday Munir da kanshi ya maida Iman har makaranta. Sannan suka ɗau hanyar Abuja don akwai aikin da yake son yi a can ɗin. Adama kan ta tsananta bincike babu dare babu rana. Dama gashi gida ita kaɗai abin da ya taso shi take yi. Inna na ƙara zuga ta gami da ƙara caza mata mugun abu. Ranar Wednesday bayan Adama ta gama duk abin da za ta yi, part ɗin Munir ta yi don ci gaba da bincikenta. Duk inda ya kamata ta duba ta duba, amma babu wani good news. Bakin gado ta je ta zauna tana ɗan wani tunani don ban san me take ba. Can kuma na tsinkaya ta tashi, bedsheet ɗin ta yaye gami da jefa shi gefe. Katifar ta ɗaga, babu wani tarkace a ƙasan gadon sai wasu ‘yan papers. Cikin hanzari ta ɗauka, ta je gefe ta zauna tana dubawa ɗaya bayan ɗaya. Wani uban ihu ta sa gami da cewa, waye ce da ni ba ni ba, ni dama na ce sai na ta gayyara ka sai na ta gayyara ka Munir, daga kai har iyayenka. To yau gashi Allah ya nuna min duk wani arzikinka cikin ruwan sanyi, ta ƙarasa magana tana dariya sosai. Ta tattara kan takardun ta yi tas ta aje kan mirror sannan ta maida gadon yadda yake. Kwashe papers ɗin ta yi ta bar bedroom ɗin. Tana isa part ɗinta zubewa ta yi kan bed tana wani irin dariya. Da gani ka san tana cikin daɗi mara misaltuwa da adadi. Ta daɗe tana duba papers ɗin kafin ta je ta aje nasu. Phone ɗin ta ɗauka ta shiga neman layin Sajida. Ringing biyu ta ɗauka cikin daɗi Adama take cewa, ƙawa, a gaskiya ba zan iya jira har next week ba sannan a yi wannan aikin ba. Kamata ya yi zuwa next mun gama haɗa komai tun da kin ga na wajen Malam tunanin nan da kwana 5 muke sa ran zuwan su. Ƙara zama Sajida ta yi daga can side ɗinta sannan ta ce, saurin me yake yi haka ne Aminiya, komai dai ko dai ta samu ne? Dariya Adama ta yi sannan ta ce, ki faɗa min yadda za a yi a shirya abubuwa dan na sani. Ai na ce kar ki damu, ya kika abu kamar baki yarda da ni ba ne. A'a wallahi tallahi na yarda da ke 100%. Kawai dai ina son sani ne. Okay Tom, zan zo gida na same ki ba da jimawa ba. Tom sai kin zo, ina da good news. Ah, da kika ce akwai wata a ƙasa. Sajida ta ce tana dariya sannan ta kwashe wayan, ta kashe wayan. Haɗa ido suka yi da ɗan matashin saurayin da take gefensa, lokaci ɗaya suka sakar ma juna murmushi na farin ciki da kuma jin daɗi. Kar ka ce kai kai yayi sannan ya ce, for real yaya ne? Smiling ta yi sannan ta ce, haba sweetheart. Ai na ce ma in har da wani problem zan sanar da kai, yanzu dai mu bar ta. Ina son na ga iya gudun ruwanta ne, in har za ta kawo min iskanci to ni kan zan nuna mata cewa ni ba a min butulci a zauna lafiya. Dan wallahi gara ka kashe kanka da ka ci amana ta. Ta ƙarasa magana tana yamutsa fuska. Dariya sosai ya kana ya ce, for real nawa babu wasa irin wannan haɗa fuska haka? Baka san waye ce Adama ba wallahi. Kana jin sunanta ne kawai, amma Adama ba kamar shu'uma ba ce, kanta kawai ta sani, da ta samu abu to bata damu da wani ya samu ko ya rasa ba. Duk iya mutuncin da zaka yi mata da kyautatawa mata ba zai sa ta tsara maka ko ta ɗaga maka ƙafa ba. Ba ta tausayi, ba ta imani. Butulci ita ce abin da ta fiye yi. Wallahi ko kashe kanka zaka yi kan Adama wannan ba zai sa ta tuna ka ba, bare ma alkhairi. Bare ta ma alkhairi. Sanda ka yi abu to wannan lokacin kaɗai kake amfani, amma da zarar time ɗin ya wuce duk kai ta shafa ba ita ba.
Rufe ido za ta yi ta gurza ma rashin mutunci da rashin imani. Shi yasa ni ma ba zan taɓa raga mata ba. Daidai da sakan ɗaya wallahi, ta ƙarasa magana idon ta jajir. Duk na je ki for real, amma ai duk kusan halin ku ɗaya da ita. Duk ba ku da mutunci, ya magana yana dariya. Wani wawan harara ta watsa mai sannan ta ce, Allah ya tsare ni da Adama. Na san ni ma ina abubuwa marasa kyau da yawa tun daga ni tare da kai bayan ina da aure. Amma gani sau dubu kan wannan 'yar banzar. Ha ha, for real tawa, master ya ce. Tattara kayan ta yi gami da miƙewa ta ce, to ni zan wuce master. Please, ka sa yaranka su yi aikin nan da kyau. Na yarda da kai, shi yasa na kawo kukana nan. Kar ki damu. Yawa bari na je. To sai yaushe kenan? Ya ce yana kashe mata ido. Kai fa masta matsalanka kenan, za mu yi waya, ni dai a yi komai yadda ya dace. Haba kar ki damu. Zan sa ya kira Adama don ta ƙara mai bayanin yadda take so aikin ya kasance. Na ji, please ban da kisa. Ni ban san masifa, don kashe rai ba ƙaramar masifa ba ce ba. Dariya kawai masa yayi, bai ce ma Sajida komai ba har ta fice. Bayan ya kulle ƙofar, dawowa ya zauna gami da ɗaukan phone ɗinsa don ya kira babban yaronsa ya ce da shi yana son ganinsa yanzu a gidansa. Masta cikakken ɗan duniya ne kuma ɗan iska da ya tashi a Kaduna kuma Tudun Wada. Tun yana JSS3 ya bar gidan iyayen shi saboda shaiɗanci. Ba wani babba ba ne don bai fi shekara 35 ba, wanda ke da ƙafa da manya-manyan ƙasa masu shirya mugun abu. Shi ba fashi yake ba, sai dai a yi hayarsa ya je ya amso dukiyar wasu ta tsiya. Bai da tausayi, bai da kuma imani sam, amma baya kisan kai. Amma illata mutum ba komai ba ne a wajensa. Shi yasa duk wani tugu to yana aiki da masa don akwai ƙwazo. Duk yadda ke so a yi ma aiki haka zai ma. Tun yana ƙananan aiki har ya zama babba yanzu. Ba kowane aiki yake ba sai in babba ne, yana da yara sai dai ya aika su. Sun haɗu da Sajida ne a Lagos wani biki ƙawarta da ta je, time ɗin tana zawarci kafin ta auri Lawan. Ganin da ya yi ita ma A ce, ya sa ta san wasu sirrinsa. Sai da ta koma gida ta ƙara kimtsawa tsaf sannan ta yo gidan Adama. Sai cika da batsewa Adama ke ita dai Sajida na ta murmushi. Aminiya, lafiya kuwa na ganki wani iri ne eh? Lafiya lau, na ji kin ce ga ki yanzu yanzu, sai yanzu nake ganin ki kuma. Ku bari kawai. Ke kin fi kowa sanin jarabar Lawan, shine ya dawo. Sai da ya fita na samu damar fitowa. Yayi to, tace tana yamutsa fuska. Zama Sajida ta gyara cikin zuciyar ta ce, lokacin ki ne, sannan ta ce, to wannan wanda zai mana wannan aikin fa mai tsada ne ƙawas. Don wallahi manyan mutane yake ma aiki ba wai yara ba. Baki Adama ta washe game da hugging ɗin Sajida sannan ta ce, kai amma wallahi ban san mata ina zan fara miki godiya ba. Kawai kin yi ne kawai. Ƙawata, menene na godiya bayan mun zama ɗaya? Ke dai Allah ya ba mu sa'a kawai mu sha iska a gari. To amin dai, ta ce cikin jin daɗi. Ya ce za ya sa yaronsa ya kira ki sai ki min bayanin yadda kike son aikin ya kasance. Zama Adama ta gyara sannan ta ce, wani bayani kuma? Ai a yi gaba da su kawai, hankalina zai fi kwanciya. Da kowa ba za a zage ni ba tunda barayi za a ce sun masa kisan gilla ba mu ba. Kallon ta kawai Sajida take tana ɗan wani nazari. Kin yi shiru Sajida, biki ce komai ba. To me zan ce, brain ɗinki ta fi nawa caji ne ai. In ya kira sai ku yi magana kawai. Yawa ƴar gari, amma fa ke ma ba a baya ba tunda duk ke kika samo min solution. Murmushi kawai Sajida ta yi, Adama ta ci gaba da cewa, shi Munir su tare shi a hanya kawai. Ita kuma Iman su yi kidnapping ɗinta kamar yadda ta sa aka kidnapping Najib. Sannan ku yi raping ɗinta. Sai a yadda ita so nake yadda ta shiga bala'i da masifa kamar yadda ta sa na shiga. Ta ɗanɗana raɗaɗi irin yadda nake jin zafi cikin zuciyata. Ta ƙarasa magana babu ko imani bare tausayi tare da ita, sai ma dariya da take yi. Kallon ta Sajida ta yi ta tsaya yi kamar ta ga wani celebrity wanda ake ji da shi a duk duniya. Mamaki, al'ajabi duk sun ishe ta. Ba ta taɓa tunanin Adama za ta yi ma familin Alhaji Ahmadu Sule Garba mummunar butulci irin haka ba. Babu kalmar da yake tsaya mata kamar raping ɗin da kisan kan da Adama ke ƙara nanatawa. Tafi mai ƙarfi Adama ta yi sannan ta ce, wai lafiyar ki kuwa? Wani murmushin da bai kai zuciya ba Sajida ta yi sannan ta ce, ina mamaki irin brain ɗinki ne, irin wannan tunani mai zurfi haka. Amma ina za ki ga Iman ɗin bayan tana makaranta? Ha ha, ki bari kawai, ba za ki gane yadda na tsani shegu ba ne wallahi Sajida. Zan shirya komai yadda ya dace, kin san school ɗin nasu na sangartattu ne, sai kiga ta dawo weekend. Amma ba ki tunanin alkhairin da suka yi miki? Ki riƙa tunawa da asalin ki fa da rayuwarku ta baya. Daga ke har inna. Wannan kuma na Allah ne. Dama Allah ya yi sai na san su a rayuwata. Zancen alkhairi kuwa ni babu abin da aka yi min wallahi. Sai ma baƙin ciki da suka sada ni da shi. Kuma dole na nuna musu sun yi kuskure. Wai ma wannan bayanin na menene haka, tace tana yatsuna fuska.
A'a, babu komai fa, kawai dai na ce ne. Oh, mantar da chapter nan kawai. Kin ce shi master zai kira ni ko? Eh, haka ya ce zai kira shi yaron shi. To ina nan ina jiran sa, tace tana murmushi. To ƙawa, ni zan wuce dai da kuka yi sai na ji. Oh, kin ga ban nuna miki takardun wani gidajen su Munir na unguwar Sarki ba da na samu ɗazu. A haba, kin huta fa Hajiya. Ta ba wasa. Ke ina zan tsaya? Ban san talauci wallahi, dole na dage, gashi kuma na samu duk da ban sami yadda na so ba. Amma wannan takardun ba na wasa ba ne, don gidaje ne sun kai 20 wanda suka haɗa suka ba da haya, shi kaɗai kawai ya isa na juya naira. Gaskiya ne tawan, Sajida tace tana wani dariya. Jan hannunta Adama ta yi har inda ta adana takardun ta fiddo su tana nuna ma Sajida. Sai jinjina take ma Adama, ita kam Adama sai daɗi take ji. Kallon Sajida ta yi kana ta ce, Aminiya ta, kin gani ni ba ta wasa ba ce ko? Hannu Sajida ta ba ta saka kashi ta ce, ai brain ɗinki na jiya Hajiya ta. Ina tausaya musu, amma Iman duk ta fi bani tausayi, kin ga ita bata san irin wannan rayuwar ba. Baki Adama ta taɓe sannan ta ce, wannan bai dame ni ba. Ranar kowa ya ɓaci, ran kowa ya ɓaci, in har zan samu abin da nake so, wannan ba damuwata ba ne. Barin ma wannan mayyar yarinyar, Allah kawai ya san irin tsanar da na yi mata. Dole na sa a lalata rayuwarta, so nake su wulaƙanta ta. Barin ma jinin Zainab ɗin, ita ce duk ta ja min wannan masifa, don ta bar min Iman a doron ƙasa. Da ido Sajida ke kallon ta, ji take duk jikinta ya wani irin sanyi, abin da bata saba ji ba. Ita kanta tana mamakin kanta, tsoro, tausayi da tsananin na Iman na shigar ta irin wanda bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta. Maganar Adamu ta dawo da ita daga cewa, to ƙawa, shirya shiga sabuwar rayuwa tare da sababbin mutane, tace tana dariya. Ita ma wani murmushin ta yi wadda bai kai zuciya ba sannan ta ce, ai ni a shirye nake wallahi. Yauwa tawan, Adama tace suna tafawa. Bari na je kafin ɗan masifan nan ya dawo. Ai fa dama kin san masifar matsiyaci ya fi na ɗan ya fita daban, cewar Adama. Amma ƙawata kenan, ke dai kin san komai, to sai dai yanzu ta yiwu. Miƙewa suka yi suka bar fat ɗin har gaban motar Sajida Adama ta rako ta. Sai tsiya take mata, wai ya kamata ta canza mota. Sajida ta ce, kar ta damu, ai an kusa. Sai da Adama ta ga fitar Sajida sannan ta koma ciki. A gadarance daga Allah sai ita kawai ta san daɗin da take ji. Jin da take kamar wata sabuwar halitta. Sajida kam tunda ta shiga mota zufa ke karyo mata, ji take komai na duniya ya fita mata a kanta. Mamaki da kuma tsoron Adama ne ya fara shigar ta. Ajiyar zuciya ta sauke mai tsayi sannan ta ce, dole ne ma na ji me za ta ce, don wallahi Adama ko ke ce shaiɗan gaba ɗaya ba ki sake fara sani cikin masifa ba. Ke za ki fara ganin masifa. A shirye nake duk wani shirin ki, tunda har za ki iya sa a kashe familin Ahmadu Sule Garba. To ni ma tabbas ni ce gawar gaba, tunda ban yi miki abin da suka yi miki ba. Ina dole na samu mafita, ta ce tana fakin motarta a bakin titi. Phone ɗin da ta zaro lambar mama ta shiga dialing, ai kam cikin sa'a ta shiga ringing. Ɗauka ta yi, ajiyar zuciya ta sauke mai tsayi gami da cewa, yau mama kina ji? Daga can side ɗin mama Sajida gyara zama ta sannan ta ce, ina jin ki, menene ya faru? Duk na ji ki a zabure, lafiyar ki ƙalau kuwa? Ina nan wallahi lafiya lau mama, taimakon ki nake nema. Dafa ƙirji mama ta yi gami da miƙewa kana ta ce, na shiga uku ni Balki. Sajida, har yanzu ba za ki san kin girma ba ne? Ki daina jawo min masifa, tun kina ƙarama nake fama da ke, amma har yanzu shekara 30 da ƴan kai ba zan huta ba saboda Allah da Annabi. Haba mama, dan Allah ki bar wannan ruɗewar, ki bari ki ji zancen kafin ki yi wannan magana. Dole ne na ruɗe Sajida, ke kaɗai Allah ya bani yanzu, in wata masifa kika jawo mana a kulle ki har abada, ya kike so na yi? Wa kike son na kalla na sanyi a raina? Gaban Sajida ne ya faɗi ras, gyara zama ta yi sannan ta ce, insha Allahu, insha Allahu, a'a ki bar wannan maganar. To me ya faru? So nake na ganki mama, akwai maganar da nake so mu yi mai matuƙar muhimmanci. Kaina ya kulle gaba ɗaya, na rasa gane mafita mama. Gaba ɗaya baiwata da basirata ta rufe ruf. Au to, har na ji hankalina ya ɗan kwanta, duk da ban ji maganar ba. Kar ki damu, zan shigo Kaduna gobe ko jibi, don wata Hajiya Falmata na sani. Ina saro mata anko daga Kano, yarinyar ta za ta yi aure, dama in na zo zan neme ki. Don haka kar ki ji komai, komai girman matsala zan samar miki mafita in dai babu kisan rai a ciki. Kin dai san ni ba wasa. Okay Tom, ai ni yadda na yarda da ke ne mama. Kanki na mugun ja ne ai. Dariya mama ta daka a side ɗinta, Sajida ta ci gaba da cewa, amma ni ban so mu yi magana a gidana don kar muna yi Lawan ya dawo. Bana son kowa ya ji maganar yanzu. Shiru mama ta yi tana ɗan tunani can ta ce, to kar ki damu. Sai kin zo gidan Hajiya Falmatan ki same ni kenan. Dan ba ta da matsala in dai na je ɗaki guda take ware min, kin san dai matan manya.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.